أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
نعم.
ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمي الذي فتح الله به أعين الأمي وآذان الصم وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi da muke cikin wannan masallaci Masjidil Muhajirin a wannan mazamani na ɗan tudu a wannan marice na Talata, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara ya ba mu ikon mazamana a wannan lokaci ci gaba da tafsirin Alƙur'ani ƙalƙashin Suratun Namli, Suratun Nahali. Yau muna ranar Talata kuma muna dab da ƙarshen ita wannan sura, Suratun Nahal. A yau muna ranar Talata, ranar 23 ga watan uku na Muhammadiyya, hijira ta Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ce ta 1436 ko, wanda yake daidai da 13 ga watan ɗai, haka nan ne, 13 ko? 13 ga watan ɗaya miladiya Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2015. Da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala muke dab da ƙarshen Suratul Nahali, kuma ɗan kaɗan bisa aya ta 106, inda Allah Tabaraka wa ta'ala man kafara billahi min ba'da imanihi.
من الشيطان الرجيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan aya malam tana tahe ne da magana da Allah Tabaraka wa ta'ala tana saduwa cikin dai wannan aya akwai mas'aloli guda 10, guda 21, amma za mu karanci ɗaya ko biyu ko guda mu yi gaba. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ce man kafara billah, in baka mance malam can baya Allah ya karantar da mu da yake cewa wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد
Tabaraka wa ta'ala.
إن الله يعلم ما تفعلون.
Da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alƙawalin Allah yayin da kuka alƙawali. Na ana magana mubaya'a da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mubaya'a da muka yi da manzon Allah, za mu bauta ma Allah shi kaɗai, ba za mu shirka ba, za mu yi manzon Allah a cikin dukkan komi da komi. Kun ji wannan tun daga inda ta taso, tun daga inda yake cewa inna Allah ya'muru bil adli har zuwa dai ƙarshe, ko ba haka ba? To sai cewa aufu bi ahdillah idza ahadtum, ku cika alƙawarin Allah yayin da kuka alƙawari. Shine alƙawari wanda kuka kulla da halshe, wannan ya tabbata. Wannan kenan. Sai ce wannan aya ta taro wannan kenan. Sai ke cewa alƙawari ya game dukkan alƙawari kenan. Nan sai ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku warware rantsuwa bayan kullata. Wa qad ja'altum laha alaikum kafila, kun riga kun sanya Allah tabaraka wa ta'ala mai kiwo gare ku. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, Allah tabaraka wa ta'ala ya'lamu ma taf'alun, Allah yana ta sanin abin da kuke aikatawa. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya wannan magana, malam, in ka lura kenan ana magana mubaya'a wadda aka kulla da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to kada a warware ta. To in ka lura da wannan aya, sai ta ce maka kurun kai tsaye, sai ta ce maka man kafara billah ba da imani. In ka lura da karatun aya, yana da dama a lalabo shin mi dalilin wagga magana, ko ba haka ba? Allah tabaraka wa ta'ala kai tsaye sai ce man kafara billahi ba'da min ba'da imanihi, bayan ya ce innama yabtar kaziba la min bi'atillah, innama yabtar kaziba alladhina la min bi'atillah walakin hum al-kazibun. Ko to kaga da ya ce wannan innama yabtar kaziba, suna ƙirƙirar ƙarya, alladhina la yu'minu billahi bi'atillah, wanda ba su da iman da ayoyin Allah, sai ce wa ulaika humul kazibuna. To kaga wannan man ta kare. Sai ya ce man kafar billahi ba da imanihi, kenan babu wanda zai warware alƙawali ko cika alƙawali ke wannan muttasilin bi qawlihi wala tanqudul aymana ba da tawkidiha mala. Kenan yana sade da magana Allah da yake cewa kada ku warware rantsuwa bayan kun kullata. Ma'anar shi wala tartaddu an bai'atir rasuli, kada ku yi ridda ku bar mu bai'a daga manzo da manzo sallallahu alaihi wasallama. Ai sai dai wanda ya kafirce ba da imanihi, wartadda ya yi ridda, to fa alaihi ghadab min Allah, to wannan hushin Allah tabbata zuwa gare shi. Kullu da aya, to shine abin nihin wannan aya malam. Kenan babu wanda ke ma'anar shi wannan aya muttasilin bi qaulihi ta'ala wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Wannan fakara mubalaghatan fil wasfi bil kazibi, suna ƙaryata Allah da manzon Allah. Sai ce to Allah ya ce kada ku warware rantsuwa bayan kun kullata. Ma'ana sai ce man kafar billahi min ba'd imanihi, sai wanda zai warware rantsuwa ya warware mu bai'a ta manzon Allah da yi, sai wanda ya kafurce ma Allah bayan ya imani. Kun ji wannan? Li'anna ma'anahu la tartaddu an bai'atir rasuli, kada ku yi yanki kamna, kada ku yi baya daga mubai'at manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wanda zai warware mubai'an manzon Allah, sai wanda ya kafurce ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kun ji wannan? Wannan kenan. To shine ke cewa man kafara billahi ba imani, wanda ya kafirce ma Allah bayan imanin shi, to wannan yana tabbata akan wannan. Wannan kenan. Sai ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda abin da ake ni malam, mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To yanzu in ya ce ya kafirce ma Allah, ya tara mu baya ko bai tara ba? Madalla. To shine ce ba mai tada wannan mu baya ai man kafara billahi ba sai wanda ya kafirce ma Allah bayan imanin shi. To sai ce illa man ukriha, sai wanda aka tilasta ma, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, zuciya tana cike da imani, wanda ake mana walakin man sharaha bil kufri sadaran fa alayhi ghadab min Allah wa lahum azabun azim. Sai dai wanda kafircin ke tabbata gare shi, man sharaha bil kufri sadaran, wanda ya ci ƙirjin shi da kafirci, wannan fa alaihi ghadab min Allah, wannan hoshi daga Allah ya tabbata gare shi. Sannan ba ɗaya ba ne, sai ce walahum azabun azimun, azab mai ta tabbata gare su. To.
Wannan aya mai safuwa sai yake cewa malam, wanda ya lafazi kalmar kafirci ya yarda ya bar addini bayan ya shiga a cikin addini, illa man ukriha, sai wanda tilasta ma yayi lafazi da abin nan. Aya ke cewa ta sauko a cikin Ammaru Ammar bin Yasir, akhadhahu al-mushrikuna fa azzabuhu hatta dahu ma aradu mukrihan. Shi Ammaru bin Yasar, mushrikai suka kama shi, suka bashi azabtar da shi, har da ya ce masu ya kafirce maza. Me yanzu ga bakin shi ya mai da mubaya ko ba ka ba? To sana ce Ammaru ya kafurta, Ammaru ya kafurta. Sai manzon Allah ya ce a'a, Ammar fa inna Ammara, shi Ammar yana cike da imani tun daga kafaɗa shi har diddigen shi, sannan imani ya garwaya da nama ne da jiki ne. Fa'ata Ammarun Rasulallahi wa huwa yabki. Sai Ammaru ya zo manzo Allah yana kuka, sai ce kaifa tajidu qalbaka? Sai ya ce mudma inna bil iman. Ya ce fa in adu ut, in sun koma ka koma. To kaga, to wannan shine aka yadda makawarci kana da wannan malam. In ka lura da dan karatun da muke karanta cikin kwanaka wanda zamu dan biyo shi malam, kana ji, in ka lura ka san galibin karatu yana tafiya galibi yanzu ga malamai suna tumƙa da warwara malam. Yau sai mutum ya bada wannan karatu yau gehen malaman sunna, kuma gobe warware. Sukan cewa ana kafurta mutane, ko bai dace musulmi ya kafurta ba a ganin su. Malaman hudubobi na masallatan juma'a cikin halƙin karatun suna nan bayanai. To yanzu nan ga Allah ya ce man kafara billahi min ba'd imani, wanda ya kafurta da Allah bayan imani, kenan mai imani na kafurta da Allah. Sai ce amma illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. A kama ka aka ce kai ahli sunna ne, eh, sai ka ce ka kafurce ma Allah da manzon Allah da sunna baki ɗaya, zuciyarka na cike da imani, suka ce na kafurce masu. Haka aka yi da Ammaru. Wannan shine. To wagga aya sai malam ce tana da mas'aloli kamar haka. Ta biyunta sai ce illa man ukriha. Wagga aya ta saka cikin Ammar bin Yasir fi qawli tafsir ahli tafsir. Aka ce wannan ta tabbata akan wannan. Aka ce da ba ce mushrikai suka kama Ammar da baban shi Yasir da mahiyata Sumayya, kaji su uku kenan, wa Suhaibun wa Bilalan wa Kabbaban wa Saliman fa azabu. Sai shi ya karu da suka zo suka kama abin nan, suka kama su mushrikai, suka kama Ammaru, Yasir bilam abin nan, suka kama mashi Sumayya, suka kama Suhaib da Bilal da Khabbab da Salim, suka azabtar da su, suka ɗarme Sumayya tsakanin raƙumma, tsakanin raƙumi bayan laɓirani, tsakanin raƙumi guda biyu, aka ɗan ƙafa ga wancan ƙafar raƙumi, ƙafa ga wancan raƙumi, ana caka iccen dabino cikin farajinta. Kuna ji, suna ce mata ai saboda maza ta musulunta. Kun lura me yasa ta musulunta? Mijinta ya musulunta, ya baro garin Makka za shi ta Madina hijira, na aka tarbe su. Abu Jahal shine yayi wannan aika aikan malam. Sai yake ce mata ai saboda maza kika musulunta, na da haka nan suke daka mashi ko kuma iccen dabino cikin al'aurarta, bayan sun ɗarme ƙahuwanta ga waccan ƙafa ta raƙumi, wannan ƙafa ta ga wannan raƙumi, suka hallaka ta. Kun ji wannan? Sannan suka kashe ta, a kashe ta, sannan suka kashe mijinta Yasir. Wahuma su ne farkon wanda aka a cikin musulunci, su ne farkon waɗanda aka kashe a cikin musulunci. To shi Ammaru sai ya ba su ma'ara dubi lisani mukrihan mukrahan, sai ya ba su abin da suke nema da harshen shi, yana mai tilasta masu, suna masu tilasta mai. Fashaka zalika ila Rasulullah. Kaga wacce ruwaya ta wadda mai safuwa ya kawo, shi sai ce ana ta dumi Ammar ya kahurta. To nan kau shi Ammar da suka yi wannan suka azabtar da shi, sai ya zo ya kawo koke wajen manzon ga abin da ya faru. Fa qala lahu Rasulullah kayfa tajidu qalbaka? Sai ce muduma inna bil imani. Ya ka samu zuciyarka? Ya ce na samu zuciyata tana cire imani. Fa qala Rasulullah fa in adu fa ud, in sun koma koma. Kaji malam, to na akan ce in za a tambaye ka wai cikin musulunci su aka fara kashewa, ka ce Ammaru da Yasir da Sumayya. To zama ka dibi wannan Sumayyatu da sun da mimun da ya da ta takuri, kasan takuri sun wara takuri.
To su ne aka to ita kawar kashewa da mijinta Yasir. To zo muka di wannan malam, saboda sun musulunta sun baro garin Makka za su Madina, Abu Jahal ya tare su, yayi wannan wulakancin gare su, ya halaka da mijinta, ya halaka da ita. To yanzu ke uwa, in kika bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kika rihe, kika tabbatar da tauhidi, kika rihe jikinki, kina karatu, duk abin da Allah bai so kika bari, kika tsare dokokin Allah, shin dan dumi da zagi da kwarmato da tsegumi ne malam Ibrahim? Dan hana, dan rumtsi idanu, a hana ka kyauta, a hana ka ƴar kyauta, a bar gaisa da kai, a bar kaza da ke, mai sayan ki kayan biki ta bari, ba shi ba ne malam? Kin ce ba ku taron suna, mai sayan kayan biki ta bari, mai wankan damu ta bari, mai baka tsumman kaya ta bari, mai baka ƴar ya bari. Dan mi? Dan wannan menene malam? In mutum hana ka wurin kwana sai ganka da sahi, in hana ka to ka ci dankali, in hana ka nama ka ci ɗinya, ka ci burji, ka koshi, ka yi rayuwa. To su wa'annan sun ta za su tahiya, aka gaban mijinta aka kashe ta, yana kallo, aka ɗauka ƙafa ta ƙafa abin nan, aka ji aka kece, aka caka mata algamashi cikin al'aurata. Ana cewa kenan ita saboda maza ta musunta, ba a gwada mata maza, ana daka mata mashi cikin al'aura har ta rasu. To kaji da aka yi wannan kenan. Mansur ya ruwaya daga yake cewa daga Mujahid, yake cewa farkon wanda ya musulunta, a farkon shahidi a cikin musulunta, Ammaru. Ammar shi ne farkon musulunta, shi ne farkon shahidi a cikin musulunci. Katalan wannan kenan. Ummu Ammar kai, Ummu Ammar Sumayya, faqatalaha Abu Jahal, Abu Jahal ya kashe ta. Wa awwal shahid min rijali, farkon abin nan shahidi a cikin mazaje, Mihjau yake cewa Maula Umar. Wannan kenan. To shi kuma har yau masu riƙe cewa daga Mujahid yake cewa waɗanda suka fara miƙa wuya ga Allah mutum bakwai ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Bilal, Khabbab, Sahib Ammar, sai Sumayya, sannan Ummu Ammar, sannan manzala sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. To shine wannan. To duka wa'annan sun tabbata kenan. Abin da yake nan mana ke magana dai, wannan aya ta sako akan wa'annan a taƙaice kenan. To kaji yadda aka yi. To wannan shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman. Kenan mutum in ya kafirce da kanshi, duk mutumin da ya aikata abin da ke ridda malam, babin ridda na nan tabbace malam. Malaman fiqhun malikiyya gaba ɗaya kaf, tun daga Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Maliku, Shafi'i, kowane ya aje babe na musulmi na iya koma ba musulmi ba. Ka ƙyale mai halka cikin masallaci, ƙyale wanda banka masallaci juma'a ke ruɗa shi, ya haye ya ce mutane ba su kafurta. Wannan wani fawan nine ne, cin amana addini wanda malaman izala suka ɗauko, ko ba haka ba? Sai a ce a Albani bai kafurta ba, Usaimin bai kafurta ba, to Allah ya kafurta. Sai ya Albani ke da addini ko Usaimin? Shi ne magana. To kaga wannan kenan, ya kamata a sa abin da ake yi. Wannan kenan. Sai ce walakin mashara bi kufr sadaran fa alaihi ghadab min Allah, fa alaihi ghadabun min Allah, fa alaihim ghadab min Allah. Hushi ya tabbata gare su daga Allah tabbata, walahum azabun azimun, azab mai ma ta tabbata gare su. Sai ce mi ga mana.
ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Dan mi Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da hushi ga wanda suka kafirce bayan imani? Sai ce zalika bi annahum istahabbul hayatad dunya al akhirah, lalle su dan sun zaɓi rayuwar duniya a bisa rayuwar lahira. Wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah tabaraka wa ta'ala bai shiryar da kafirai su ci nasara a bisa kafirci. Allah bai tadar da bai datar da kafiri ya bisa zuwa imani, ya kiyaye shi daga bata da karkacewa. A'a, wa'annan daga abin da ke mi dan mi duk mutumin da ya yarda malam, to duniya ciki jan shi. Ita duniya duk abin da ke jan mutum, duniya ke jan mutum sai ya koma ya yarda. Daɗinta ko kallanta, cinkayanta ko tahowarta. In muka lura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muna mutum ya shiga aljanna saboda kuda, lahira ya kalla. Mutum ya shiga aljanna saboda wutar jahannama saboda kuda, duniya ya kalla. Aka tambayi manzon sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum ne, mutane ne ke da gunkin su bakin hanya, wanda duk ya taho Ba zai wuce ba sai ya yanka wani abu ga wannan gunkin ko su kashe ya. Wannan mutum ɗaya ya zo suka ce ya yi ibada ya wuce, ya ce bai da abin da zai ibada. Suka ce ƙarribu walau zubaban ko zubabatan, ka yi ibada ko da da ƙuda ne. Sai ya kama ƙuda ya kashe dami don ya samu rayuwar duniya nan gaba. Me yasa ya yarda? Suka bar shi ya tahiya ta ya mutu shiga wata jahannama. Wannan musulmi mai kwaɗan rayuwar lahira ya zo suka ce ka yi ibada, ya ce bai da abin da zai ibada. Suka ce ka yi ibada ko da ƙuda ne, ya ce shi ba zai yanka wani abu ga wani Allah ba wanda ba Allah ba. Suka kashe shi ta aljanna. To waye ga magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ta wuta ya kafurta, dan ya aljanna ya wuce da imanin shi. Shin wanda ya yanke ƙuda ya tafi jahannama ya kafurta, ina ga wanda ya kira ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah, ya zagi sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hidda ma Allah sifa ta kirki? Na don haka insha Allah za mu yi raddi ko ba haka ba, za mu ɗauki kwana 10 ni bayanai gehen malamai akan musulmi. Dama mun sha yana nan mana ta ga rediyoyi, to za mu sake sabo mu yi raddi ga yan uwa yan izala wanda ke cewa musulmi ba ya kafurta. Sai mun ji in karatun ne abu mu gane ba, sai a karanto mu shi yadda yake mu gane. In kuma wani abu ne to sai mu gane ko menene. Allah ce ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. Ulaika suna wa'annan wanda ke kafircewa bayan imanin su. Allah ce ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya rihe zukatansu, wa sam'ihim ya daɗe jin, wa absarihim ya rihe ganin, ba su karkata zuwa gaskiya, sannan ba su jin gaskiya, ba su kallon gaskiya. Sai ya ce wa ulaika humul ghafilun, wannan su ne rabu kanannu da kan la jarama annan fil akhirati hum khasirun.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Sai ya ce la jarama, tabbas haƙiƙa lalle, annahum fil akhirati humul khasirun, su a lahira suna cin masu asara. Dan mi? Dan sun musulunta kuma sun dawo sun kahurta. Dan haka mutum na kahurcewa bayan ya imani da Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan kenan man abin nan wa man yakfur bil imani fa karanta ta mala'ika zama ka.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ce wa man yakfur bil iman, wanda duk ya kafirce da imani, da yana da imani ɗazun nan, yanzu sai kafirce, faqad habida amaluhu, aikin shi ya roshe, lahira yana cikin masu asara, ba ya da komi. Kuma wannan kenan. Kuma wajibi ne a wanke dauda. Duk mutumin galibi ma mala za mu kanta a cikin sharhin nau'in Islam na Alfauzan yake cewa duk mutumin da yake ya kafurta ya yi ridda, to a in jama'a ne a kashe su, in mutum guda ne a kashe shi. Ya ce ana neman tubarsu ba ko ake neman tubar shi ba, dan tsare larura ta addini. Ya ce wannan kenan sai a kashe mutum. Ya kawo Abubakar Sadiq ya yaƙi masu ridda bayan manzara sallallahu alaihi wasallam. Kun ji wannan? Ali dan Abi Talib akwai wasu da ke bauta ta ya ƙone su da wuta. Za mu kasance cikin shubuhatu malam kai malam da lallai dai gwargwado irin namun yan almajirai a malam Murtala na mutum na iya kafirciya da Alƙur'ani da sunna da maganan malamai yan tauhidi muna da su, ko ba haka ba? Wannan kenan. Allah aya ta gaba. To kaga wannan Allah ya sallama masu asara dan me sun zaɓi rayuwar duniya akan lahira. Duk mutumin da ya zaɓi rayuwar duniya wagga ya bar lahira, to asara ta tabbata zuwa gare shi. Aya ta gaba sai ce malam.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce summa inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu summa jahadu wa sabaru. Allah kenan. Inna rabbaka min ba'di hala ghafur rahim. Allah tabaraka wa ta'ala wa'annan dai su ne yan asara malam. In kana neman masu asara, to wanda ke riƙe da addini ya yi ridda, Wanda ya zaɓi rayuwar duniya akan lahira. Sai ya ce to wannan kenan. Sai ya dawo bayani, ma'ana an haramta masu shari'a, suna masu asara, an haramta masu shari'a, an rihe zukatansu. Sannan sai Allah ya ce summa inna rabbaka, sannan lalle Ubangijin, summa littaraki, lalle ubangijin ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, lillazina hajaru min ba'di ma futtinu lagafur rahim. Shi ne wanda yake mana malam. Sannan ubangijin ka lillazina hajaru, ga waɗanda suka yi hijira, min ba'di ma futinu, bayan an fitinu su ne su Ammaru, su Suhaibu, su Khabbab, su Sumayya, wanda an kashe su dan mi? Dan sun yi hijira, kamar Sumayya da mijinta, wanda an azabtar da su dan sun bar garin kafirci sun ta garin imani a lokacin nan. To wa'annan ya ce lalle ubangijinka wanda suka hijira dan addinin Allah, min ba'da ma fatanahum mushrikun, bayan mushrikai sun fitine su. Kun ji wannan? Sun majahadu wa sabaru, bayan an fitine su sun hijira, sai cikin tahiyya hijirai an sun sha wahala daga garin Makka kilo 413 zuwa Madina. Sun sha baƙar wahala kafin su kai, aka jarabce su da wannan. To Allah sai ce lagafur rahim. Kun ji wannan? Yana ta'alluki da waccan magana. To bayan sun yi wannan, sun majahadu wa sabaru, sannan sun yi haƙuri, suka yi jihadi kuma suka yi haƙuri malam. Bayan can dai ga fitina, an jarabce su fitina ta addini, tare mutum da addini. Allah ya sauƙi malam. Duk fitina da za a yi, duk fitina da za a fitina ka gehenta, gehen sunna ga da muke dan kamawa ko mun sama sama, to malam ka riƙe abinka dam. Duk abin da za a yi, mi za a yi, kawar da kai za a yi, kashi za a baka, yanka ka za a yi, korarka za a yi, gidanku za a ƙwace maka, kai haƙƙin ma a ce naka ne ba a baka, a baka lahira a baka. Wanda duk ya kwaci haƙƙin wani tashar kiyama na gona ko na gida ko wani abu tashar kiyama, ana naɗe shi daga ƙasa ta wagga, tun da ƙasa wagga har ta bakwai azama azama bisa kan shi tashar kiyama. Shin dan mutum ya zalunce ka wani abu ne? Ka ƙaurace ma al'ada, ka janye ma bidoyi, ka riƙi sunnan manzon Allah, sai aka fitine ka, sai ka jimre, Allah zai ma gafara. To bayan wannan ta riga ta wuce, dan in ka jimre ai jaraba wuce za ta yi, mai fitina zai ƙare fitina ya bari. To sannan kuma sun majahadu wa sabaru, sannan kuma suka yi jihadi dan addinin Allah ya ci gaba. Wa sabaru, suka yi haƙuri akan mi? Yin da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, haƙuri a cikin hanya Allah wajen mushaqqa ta jihadi. Mushaqqar jihadi malam diba, kakka ɗauki takobi da mashi, ɗauki wagga ta mu ta ɗari da ana ruwa da lahiya ko ba lahiya, kalliyar take malam. Mushaqqa wagga, kakka ɗauki waccan ma babbai wanda za a sare ka a dibiyar take, wagga ma kallata ita ana ka hito gidanka ana ɗari, ka hito daga da asuba ka zo sallah, ka zo wurin karatu da sauransu. Sannan in za ku cire hira ku tara labaran duniya, kuna iya samun mutum 100. In za ku aza karatu ba ku ce ku haka ko ba haka ba. To wannan ma kenan malam. To riba ba can ba, wagga ma sai ka ji ne cin riba. Wagga ɗari ne kawai malam, ba mai hana ka. Yanzu daga gidanka in za ka hito ka taho ƙasa daga Zariya ka zo nan, din da aka mana kai ina za ka karatu, zan ta ɗan turuwa mai ce ma koma, ba mai tarbe ka. Amma saboda jin ɗari sai ga wannan. To kaga to ɗari kenan ma, to ina ga aka sha aka ɗan laɓe, to ina ga wannan. To wannan duk suka haƙuri a samu shakka ta jihadi, inna rabbaka min ba'diha laghafur rahim. Lalle ubangijinka bayan wannan hijirai, bayan jihadin, bayan haƙuri, Allah zai gafara gare su kuma Allah zai ji kansu. Tabaraka rabbul alamin. Allah hada mu da rahmaka ya Allah. Allah ka azta mu da haƙuri, haƙuri bisa ababuwa guda uku shine gindin imani. Haƙuri cikin sha'anin imani kamar kai ne da jiki. In babu gangar jiki babu kai, in ba gangar jiki kai ba ya tahiya, in ba kai gangar jiki ba ya tahiya, in ba haƙuri imani ba ya tabbata, in ba imani babu haƙuri. Haka mai abin nan al-irshad ya kawo shi wannan kenan. To don haka haƙuri akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aza na ibada, haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara, abin da Allah ya haramta komai daɗin shi, haƙuri a bisa abin da Allah ya ƙaddara na musiba. Ukun nan malam babu na hudunsu. Kashin haƙuri uku ne: haƙuri a bisa ibada, tauhidi, duk abin da Allah ce kai haƙuri ka jimure. Na biyu, haƙuri a bisa abin da Allah ya ce kai ka bari, komi daɗi ne komi riba ka bar shi. Na uku, haƙuri a bisa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara na musiba. To kai da kai malam. To daga nan wannan kishi ya ƙare, Sai sabon kishi na ƙarshen sura sai ce malam.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yawma ta'ati kullu nafsin tujadil an nafsiha. Karanta mutanenka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai mai jin mu yanzu, ya wanda zai ji mu nan gaba, kowace da za ta zo tujadilu, tana tunkuɗewa, tana neman tunkuɗewa da kanta, ma'ana to khasimu kullu nafsin an zatiha sa'ayan fi khalasiha. Wannan kenan, wannan rai kowace ran za ta zo, ma'ana sha'anin wani bai kula da sha'aninta. Kullum abin da ke mana ba ana wani mutum ya zo ba yana neman ya gardama da Allah, a'a, radda mutum zai zo ya tunkuɗe ma kai ne, ran nan ba ruwan shi da wani, kowa miki kallo ya za a yi sheku la yahimuha sha'anu gairiha, sha'anin watanta bai kallanta, ba ruwanta da shi. Yau mai fil mar'u min aqihi wa ummi wa abi, yace wata mala.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Yawma yafirru mar'u min akhihi shine yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamuna. Radda karanta mutanen ka, radda kowace rai za ta zo tujadilu an nafsiha, tana tunkuɗe makanta, ma'ana tana neman ta kuɓutar da kanta, ba ruwanta da sha'anin wani. Alkiyama yau mai fil mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Rannan mutum zai gudu, ya fil mar'u min akihi, dan uwa zai gudu dan uwan shi, wa ummihi wa abihi zai gudu uwa ta da baban shi, wa sahibatihi da matar shi, wa aqihi ko sai shi mi ma wa bani da ɗayan shi, duk zai gudu kowa. Ya ce likulli
لكل امرئ منهم يومئذ
Sai ya ce likulli imri'in minhum, ran nan kowane mutum, likulli imri'in mala, kowane mutum ran nan sha'anin shashi ya ishe shi. Likulli imri'in minhum yawma sha'anin imri'in ɗin nan dole sai ka shiga cikin malam ni kira ne kowa ya kai ka shiga, malam ne, shehi ne, wane ne, imri'in ɗauke maka mai riga aljihu saba'in sun turda shi. Ran nan ba magana riga, ba magana aljihu, ba magana sumogal, ran nan sai gaskiya. To nan kowace kullu nafsin tujadila nafsiha, kowace rai tana tunkuɗe makanta, ba ɗa bai tunkuɗe ma uwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana tashar kiyama ƙarƙashin wala tadruwa da tubdur akura, uwa ke neman ɗa sai ta mai kirari, ɗana ciki na nan ne jikakka, bayana ne gadanka, nono na salkakka, cinya ta masanka, kaza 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 kaza, da aka ɗauke mana zunubi ɗaya ɗaya tak, ko kuma ba na lada guda in ƙara ce kai alaiki anni kiyayenni, alaiki anni kiyayenni. Haka nan uba zai zo sai ya maɗa kirari, wa ni na ma kaza, ni na ma kaza, na kaza, da haka ni haka, ya ce mashi baba kai an ka san matsayin kama kaga. To wannan kenan. To nan ba a zama sai ce wato fa kullu nafsin maktabat ma amilat wa hum la yuzlamun. Za a cika ma kowace rai ma amilat, abinda ta aikata, wa hum la yuzlamuna, su kan ba a zalunta su. Kaji wannan aya, wannan ta take sai aya ta gaba ce mana.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wadaraba Allahu masalan. Wannan aya malam tana bayani akan duk mutum ko mutane, 'yan gida ko 'yan unguwa, 'yan gari ko 'yan jiha, 'yan ƙasa ko 'yan duniya gaba ɗaya. Duk mutumin da Allah ya ba ni'ima ya tunkari wannan ni'imar da sa'a ma Allah, sai Allah ya amshe ni'imai, ya ɗanɗana mai bala'in duniya. In ya dawo ya tuba ya yi sa'a, in bai dawo sannan ya koma ga Allah sai ta jahannama. Don mi a ta akan mi mutanen Makka suna cikin aminci. Wannan misali ne Allah tabaraka wa ta'ala ya buga ga mutanen Makka, suna cikin aminci da natsuwa da tsace.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su ni'ima mai girma, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Suka kafirce mana tabaraka. Kuma wallahi yan uwa, ko yanzu ba manzan ba, su mutanen Makka, babban ni'imar da aka ba su manzon Allah, suka kafirce, suka ƙetar iyaka wajen cuta manzon Allah. Fa azabahum Allah, Allah masa azaba da hwari. Suka ga shekara 7 suna cin musai, suna cin kashin da ba su ci. To wagga ni'imar me aka ba su? Ni'imar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wallahi yanzu ko miji Allah ya baki mutumin kirki, yana jawo hankalinki ga addini, yana neman raba ki da kunya ta duniya, kika kawo kika butulce mu wannan mijin, ya rabu da ke, sai Allah ya ki da tantiri da za ki baka azaba. In Allah baka mata mutum ya kware, tana tarbo ka, kana bincirewa, ka watsar da ita, sai Allah ya jarabce ka ya baka tantiriya da nan da maka baka azaba, kuma bai da za ka yi. Haka nan in ɗaya ne ga in uba ne gare ku yana ƙoƙarin ku bi hanya ko ƙiya, sai Allah ya jarabce ku. Haka nan a ce Allah tabaraka wa ta'ala kamar yanzu Allah sai hore muku malamai su zagaya cikin wurare, unguwa unguwa, gare doyi, suna tarbo ku taho, ana riƙe ku ku haɗa jahannama, kuka butulce, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce mutane. Duk mazamanin da Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su, ya ba su malami dan karantar da su addini, suka yi butulce ma wannan malamin, suka butulce makarantar zuwa ba su yi aiki da ita ba, to ka ajiye hankalinka, sai ka ga lamari ya lalace. Allah sai ga duk amincin su Allah hidda, wadatar su Allah hidda, talauci ya mamaye mutane, ba nutsuwa, ba kwanci hankali. Dan mi? Dan kun butulce ma Allah. Dan ka Allah tabaraka, dan duk garin da ya wannan sai ya samu wannan. Wadaraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Allah ya buga masalan alƙarya wadda take cikin kanat ma'aminatan, wadda take ma'abuciyar aminci. Malaman tafsirai tab suna cewa garin Makka ne. Sa'an nan ana kayan mutane, amma su ce ake ku kiyaye mazamna ɗakin Allah, su ta yi su tahiyya, su sawo kaya, su dawo, su sai ruba mai taɓa su. Mutma'innatan, suna tsatsa, hankali kwance. Ya ati har rizqu har da min kulli makanin, arzikin ta zama ta kowane ɓangare. Fa kafarat bi an'amillah, ta kafirce mu nema ta Allah. Fa azaqaha Allahu libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah tabaraka wa ta'ala ya kulla mata, ya darma mata, ya sallada mata libas al-ju'i, tuhahin yunwa, wal khawfi, da tsoro, bima kanu yasna'una, dan mi? Dan abin da suka aikata. Shi tana nan hayo har gobe, sai mun kula da wannan. Butulce mun ni'ima ba ɗan ƙaramin aiki ba ne yan uwa. Wannan dai butulce mun ni'ima ta Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya ga Allah tabaraka wa ta'ala da kun yadda aka yi. In ka lura can a da Maraɗi misali, babu karatu kamar haka, ba duka ake cewa kaza halaka ne ba, kaza haram ne ba, amma gwalgwado akwai ababu, akwai kunya, akwai tausayi, akwai tawahi, akwai jin kai, ko ba gaba. To da aka taho ana wa'azuzzuka haka, ana hiddo gaskiya, sai kin gaskiya yawa ga mutane. Sa'an nan mai salatin turmi shine wa'azin, in ya zo ya zanne daɗa kunnuwan shi, ya rera salati ne na ƙarya, shi ake shine wa'azin. Karatun ake mata, mai kwance tsakar ɗaki, in kin share share ba ni in share, shi ake mata. Kuma a gwada masa wannan hotunan da ake nawa da kir da munkar ɗin nan, ga mutum nan da haƙora irin na kare da guduma, kuma wallahi a ji tsoron Allah. Wannan ɗumin ne shi ne ake yawo a zo a buɗe a ba da dala, kwabo kwabo dala, ana wanga wanda kiri ne, wanga munkar ne da haƙora zage zage. A zo da an yi zinkir ana ce a Allah shirya mu. Duk abin da ake ma Allah sai ga an bari. Wannan ba Qur'anin ba aye ga ta naci, amma sai tsoron Allah. Mai salatin turmi in yi bayani shikenan, kai sarkin gari ma in yace Allah ya tsine, an bar saban Allah. Ana ta sa annabi ke akwai kwanciyar hankalin su kwance, ba masu sata awaki da shanu da tumaki ga titi, an turame da korai. Kina nan kina daka da murice yayi, sai ki bar hacin nan da haɓin ƙofar gida ki tafi ki ginin ce ɗaya ka tar da burji an shanya ƙofar gida, mamma an soya ganin cin kwagiri ƙofar gida mala ba mai an taba awaki ne suka taba shi, ba wani abu ba. Awaki ma ba su cin burjin sa'an nan ba su cin burjin, suka awaki tana cin nama. Sa'an nan awakin ba su ci ciya suke ci, ba su an da kuke ci. Yanzu ka akwai sai ta ɗauki nama ta ruga da gudu ta ci. Ta ga wannan dumi da jarabta ce. Ana cikin irin wannan halin wa duk Allah ba su wannan. To yanzu ka sai karatu ya zo gadan gadan yadda yake ana yi, sai kiyayya Ta Qur'ana da masu karantawa ta shiga cikin mutane, sai Allah ya tukuɗa ku gani, sai hidda aminci, ya hidda kwanciyar hankali, ya jeho talauci, ya hidda komi. Da haka yanzu baka da hutawa. Mai dukiya bai samu nutsuwa ba, mara ita bai da hutawa, mai lahiya bai kwanta hankali ba, mara lahiya bai huta ba, mai rai bai huta ba, da balle wanda ya mutu. Kwatsam kwatsam hankalinka in kana ganin ciwo ki kashe, sai in yi mutu ba ciwo, ko baka ba? Yanzu sai aka ɗauke mutuwa, bari magana ciwo, bari magana tsuhuwa, ta zama yayi tsohon yayi wannan. Yanzu ina ke mutuwa kwaram ne kawai, yanzu nan ne, yanzu nan, yanzu nan an gama. Duka wannan ni'ima ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu, sai muka kahurce wannan ni'imai. Sai Allah ya ce ku tsaya an gwada muku bayi ne ku, ni ne Allah, in ji Allah. Har yadda aka yi aya ta gaba sai ce malam.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
To kaje da aka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wal qad ja'ahum rasulun minhum. Lalle wallahi dan me suka samu wannan matsala? Manzo ya zo musu daga cikin su, malamai suka zo, yan garin su, yan unguwar su, yan gaza, ku zo ku bi Allah, ku bar shirme, ku samu arzikin Allah. Suka ƙaryatar da manzannin, suka ƙaryatar da malaman, suka ƙaryatar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada musu gazawarsu. Wal qad ja'ahum rasulun minhum fakazzabu. Hakika manzo ya zo masu minhum, daga cikin su, suka ƙaryatar da shi. Fa akadhahum Allah, fa akadhahum al'azab hum zalimun. Sai azaba ta kama sun azzalimai. Suwa ne? Mutanen garin Makka. Suwa ne? Mutanen ka. Suwa ne? Yan ko'ina da ko'ina, mutum ɗaya ne, yan gida ne, yan gari ne, duk haka Allah ke tabbatar da su. Haka aka mutanen Makka, ba mu yi su kyawun jiki ba, sun mahi mu da komi, ƙarhin har shekaran masu yawa sun yi. Allah suka butulce mu Allah. To haka yanzu ya zo mu mahiya mutanen Maraɗi, alherin malamai, a kashe kai a sai littattafai, a kashe kai a yi karatu, kana kwanan ka a zo karanta maka alherin da zaka ɗauka aljanna kawai kamar dan kai aka gina ta, sai ka butulce, ka kiya, ka bige littafin, ka zage littafin, ka zage malaman, ka ƙi annabin Allah, ka ƙi sunnan manzon Allah. Da ka sai Allah ce tsari ka gani, tuwanka namu ne muke badawa, rigan mata mu ce, da ka bar a jefa ma kunci cikin rayuwarka. Sannan kuma kaga wannan, sannan ka zama sanadiyyar ja mutane fitina, dan da fitina ta faru ta gama kowa da kowa. Da fitina ta samu mutum ɗaya ta bota, sai kowa ya same ta. Da ka Allah ce wal qad ja'ahum rasulun minhum fakazzabuhu. Haqiqa manzo ya zo masu daga yana daga cikin kan fakazzabu, ta da shi, fakazzabu azabu wa hum zalimun. Kaga sai Allah ta sai azaba ta kama suna azzalimai. To kaji da kai malam, dan haka ashe ko yau ko gobe, matuƙar dai muna son mu samu rahama ta Allah, arziki kan mu ɗage ƙafa mu ɗauka, ba wahala ba kwaramniya. Wallahi mu tsoron Allah. Walau anna ahal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatun minas samai.
آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذهم الله بما كانوا يكسبون.
Amma kai Allah ta ce, Allah ta ce me? Walau an ahal qura amanu wattaqaw, da dai mutanen alƙarya, mutanen garin Maraɗi, da sun yi imani, sun ji tsoron Allah, Allah ce lafattahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi, da mun buɗo albarkoki gare su daga sama da ƙasa. Sai ce amma walakin kazzabu, su ƙaryata, fa akadnahum bima kanu kasibuna, sai muka kama su da abin suka aikata. Kaga wannan tabbace yake iman da Allah ake nema ki yi, ki ga alheri. Kai iman da Allah, ka ga ikon Allah. Arziki na Allah baya komai da shi. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, babu wani abu da ka sani sai dai akwai taskar shugaban Allah.
إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر.
Wa in min shay'in, babu wani abu, illa indana khaza'inuhu, babu wani abu sai dai wurin mu akwai taskokin shi, insha Allah tabaraka. Babu taska hura, kuɗi, lahiya, zama lahiya, kwanciyar hankali, dai nan ga Allah. Mai ji tsoron Allah, mu tuba ga Allah, mu ga ikon Allah. Mu buga ta bakin mata, ka yi ma wani haka tashi mana, mu bi Allah mu ga ta Allah mana. Yanwa mu bi Allah mu ga ta Allah, mu bauta ma Allah shi kadai, mu kiyaye dokokin Allah, mu ga ta Allah.
Kuma za mu gani ɗafi ne zai sauka da alkhairi, ya zuddo ruwa, ya hiddo tsirrai, ya ba da lahiya. Na kan ce fakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiban kan tamana.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Innama harama alaikum maitata.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور
Shine Allah tabaraka wa fakulu mimma razaqakum Allah, ku ci halalan tayyiban. Fakulu mimma razaqakum Allah, ku ci daga abin da Allah tabaraka, mimma razaqakum Allah, daga abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya arzuta ku halalan tayyiban, yana halak mai daɗi. Kinan duk abin da Allah halatta min, ma'ana abin da Allah halatta gare ku min ni'amallahi allati abaha halakum hala kauniya halalan tayyiban, duk abin da Allah ya ni'imta gare ku ya halatta ku ci halak mai daɗi. Sai ce amma washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'buduna, amma in kun cin kun sha ku gode man ni'ima ta Allah in dai Allah kuke bauta ma Allah kenan. Wa in shakartum la azidannakum.
وإن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wala in shakartum, in kun gode shi Allah, in ka ci halak, ka sha halak, ka sha daɗi, ka more, ka gode mai, sai ya ƙaro maka. Allah kenan. Yau ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi, ka hau mai daɗi, ka sanya mai daɗi, sannan kuma ka gode ma Allah da yin ɗaga Allah, kuma gobe sai baka sama ga wannan. Kana hawa sama da alkhairi, yana hau da ka sama da ni'ima. Kaga in kun gode ma Allah, la in shakartum la azinakum, wallahi Allah sai da rantsuwa ya ce wallahi in kun gode zan ƙara muku, in ko kun kafirce to azaba ta mai tsanancin ji Allah. Na ce washkuru ni'matallahi alaikum in kuntum ya ta'budun. Kaji wannan. To daga nan yanzu nan duk abin da ya halatta tabbata gare mu, to sai ka wanda ya haramta ce inna ma harama alaikum maitata, shi ma dan cutar da ke cikinta Allah ya haramta cin masa gare ku. Da abu na da rai ya mutu, cuta ke cikin shi malam, cuta ke cikin shi, me ya kashe shi, me ke akwai naka Allah haramta maka ci, ba dan wani abu ba. Ai abin da aka yanka da aka yanke ya mutu, Allah ci gara za a yi, to wannan shi ya kashe shi, naka cuta ke cikin masai aka hana ka ci. Kuma ku lura, duk mutumin da ya daga cin masa sai ya haukace. Ku kalli annana da ba mahaukata ba ne, mahaukata ne da walaki da komi da komi ko dan mi sun haukace. Sai mutum ya tai wata unguwa ya gano dan akuya matacce, ya ɗauko ya rataye, ana mai kirari an ne abokin wargin Allah, ko ba haka ba? Ya zo da kashi ga mahaukaci sakarai haka. To duk mutumin da ya daga cin masa sai ya haukace saboda cutar da ke cin masa. Wadama Allah cin jini, jini wanda yake ya biyo wuka, wal hamla khanzir, nama alade, wa ma uhilla bihi li ghayri Allah, wa ma uhilla li ghayri Allah bihi, da abin da aka daga murya da shi ga wani Allah, abin da aka yanka dan doguwa, aka yanka dan aljana, aka yanka dan wani Allah. Man zabaha li ghayri Allah faqad kafara. Dan kari malamai sai sun shiga hukumar su tuba ga Allah ba. Ya manzan Allah ce man zabaha li ghayri Allah faqad kafara, wanda duk yanka ga wani Allah ya kafurta. Kai ka shige cikin masallaci fanka na kada ma iska, ka ce wai mutum ba ya kafurta. Akwai abin mamaki ce wannan abu. Ya kamata malamai Allah sa dai su yi dan nazari su dawo tun da wuri, ko ba ka ba? Saboda abin akwai ban mamaki cikin shi. Allah, ayoyin Allah daban-daban daban-daban barjat, annabi ya faɗi, Allah ya faɗi, sannan kai ka zo tsurut a ka jiya muna nan muna kallon ka, ka zo ka ce wai ka tada alqur'ani yau, a he ka jiya ka tada alqur'ani yau. Mala akwai mamaki. Ta kura ɗan akuya, wai kura in shi Hausawa an so a ce ɗan akuya, ta ganshi ta ce ɗan akuya kai ne ka zage ni jiya. Ya ce a kura ni da aka haihe ni ta uwarka ce. Sai yaya ya sha ba ya sha, haka Hausa ake cewa wai. A kaga wannan kenan, kai ka zage ni jiya ko ce a kura ni ko yau aka haihe ni, ta ce to uwarka ce. Yanzu da uwa ta ci kenan sai an yi laye da shi. A he ka jiya saboda Allah malam ka tada alqur'ani, kuma sannan ka ce yau yau ka tada alqur'ani. Kaga wannan kenan. Da abin da aka daga murya ga wani Allah da ba Allah ba, wannan haramun ne, ba za ku ci ba. Sai fa mana durra gaira bagin, wanda ya buƙatu Gaira bagin ko ba na mai ƙetare iyaka ba, bagin mai ƙetare iyaka. Wala adin man wanda buƙata a cikin cin haram gaira bagin ba ta zalunci shine wala udwan, fa inna Allaha wasil maghfira. Wala adin ba mai ƙetare iyaka ba, duka dai kusan abu guda ne, wanda yake azzalimi wanda ke niyyar ci da gangan, to wannan Allah bai kama shi. Har malamai ke ce akwai halaccin mutum yana tahiya ya ga musai yana ganin ba abinci, yana ya ɗauka ya yi guzuri can gaba in ya samu yadda. Kun ga wannan ya ce fa inna Allaha ghafur rahim, Allah mai gafara ne mai jikai. Idan ka ji yunwa za ka mutu kana cin musai, ka ci jini, ka ci nama aladai, amma da niyya da gangan wannan ba za in ka ci ka harama. In ka halitta an ce nama aladai haramun ne, sai ka ce eh ka yarda haramun ne, sai ka ci, ka yi kaba'ira. In ka ce in jiwa nama egal nama, ka yi ridda malam, ko ba haka ba? Duk gindin kowane abu akwai kafirci, wallahi tallahi, duk gindin abu da ka sani akwai kafirci. Kuma zuwa da kashi zina kaba'ira ce, in ka halitta ta ka yi ridda, ko ba haka ba? Ƙarya kaba'ira ce, in ka halitta ka yi ridda. Duk abin da ka sani na haramun haramun ne, amma in ka ce halakka ne ba haramun ba, ka yi ridda. Ashe ridda shi masu kawo 10 ma sun ma rage. To duk abin da ka ce wannan abin haramun ne, sai ka ce a kai wurinka halakka ne. Aka ce misali su misali jingina, aka ce duk rancen da ya jawo amfani haramun ne, duk rancen da ya jawo amfani haramun ne, ko ba haka ba? Kenan saka ce mutum na iya ba da jingina dan amana kuɗin shi, ka riƙe, kaka ba shi dukiyarka, kana ji tsoron shi, sai ka ba shi ya baka wani abu ka riƙe, sai ka ce to kai ka halatta mai yayi aiki da abin, ka ce a'a shari'a ta hana ya aiki, ka ce a'a ni na ainawa ne, to kai da kai da kayan ka nawa ne? Sai ka ce a kai ka halitta. Da ganga ka ce a dawo Allah ce haram, ka ce a ni na halitta, ka tahi, ka tahi. Ga wannan kenan. To sai ce a ta gani malam.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
To kaje da kai malam, sai Allah tabaraka wala taqulu lima tasifu alsanatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun. Wala taqulu, kada ku ce lima ga abin da harsunan ku kamanta ƙarya ya zuwa gare shi, ma'ana kada ku yi ƙarya, ma'ana kada ku ce ya kuma shirkai a cikin sha'anin abin da harsunan ku kamanta na da ƙarya, shine wajen halak da haram, ba dalili kace wannan halaka ne wannan haramun ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litabtaru ala allahi alkaziba, dan ku dinga ta Allah ta kaga ga bala malamai na ka cikin bayanin ridda Allah za mu karanta ta, ya ce innal ladina yabtaru la yuflihun. To kaga wannan kenan, kada ku kamanta ƙarya abin nan, wala taqulu alkaziba, kada ku haɗu ƙarya lima tasifu alsinatukum, ga abin da harsunan ku kamantawa. Misali ku ce wannan halaka ne wannan haramun ne ta hanyar kawunan ku, ta hanyar kawunan ku. Allah bai halatta ba, kinan min tilqai anfusikum, Allah bai haramta ba ka haramta, ko kuma ya haramta ka halatta, ka kuyi wannan. Wannan kenan ba dan kuma sai ce wannan kenan min gar dalilin wala burhanin, ba dalili babu hujja, kada ku yi wannan. Yace li takazibu ala Allah, dan ku yi ƙarya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yace to lalle wanda ke ƙirƙira ƙarya zuwa ga Allah la yuflihun, ba su nasara har abada. To kaga nan to akan kawo wannan, shi wanda bai ci nasara ba wane ne? Kafiri.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Kaga wannan kenan mal akan lura wannan alkaziba shine fu'ul wala taqulu alkaziba, kada ku huɗu ƙarya gami lima tasifu alsinatukum, ga wanda harsunan kuke kamantawa nami hadha halalun wa hadha haramun, ku ce wannan halaka ne wannan haram. Wasu malamai sai kamar bahira, kamar sa'iba da sauransu, ku halatta da kanku min tilqai anfusikum, wannan litabtaru ala allahi alkaziba, dan ku ƙirƙiri ku danga ta Allah. Innal ladina yabtaruna ala alkaziba la yuflihuna, wanda ke ƙirƙira ƙarya suna danganta ma Allah ba samun falaha, ba samun tsira har abada. Mata'un qalilun walahum azabun alim. Mata'un qalilun, Amfani ɗan kaɗan na duniya, ma'ana jin daɗin su, wastimta'ihim fi duniya qalil li'annahu za'ilun. Sannan walahum azabun alimun a lahira. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ambaci abin da ya haramta ma Yahudawa dan mi su ma dan saban su da Allah ce malam.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Summa inna rabbaka.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce mata'un qalilun, ay intifa'uhum wa istimta'uhum fi dunya qalilun li'annahu za'ilun. Masu haramta da kansu, masu bata da kansu, halitta da kansu, amfaninsu da jin daɗinsu a duniya amfani ɗan kaɗan dan mai gushewa ne. Wala fil akhirati azabun mulimun, amma azaba mai raɗi ta tabbata a lahira. Summa zakara ta'ala ma harrama alal Yahudi, sai ya ce wa alladhina hadu haramna ma qasna alayka min qablu. Lalle mun haramta ma Yahudawa abin da makaranta gare kamar sallallahu alaihi wasallam ya karanta gare su can wancan da sauran abu aka karanta gare su ami shine abin nan cin naman shanu, cin tumaki, ma'abucin akaiwa, duk abin da gata a cikin suratul an'ami uqubatan lahum. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wannan dan azaba gare su min qablu, gabanin zowakka an haramta masa wannan. Shine abin da makaranta gare ka mimma sabaqa zikru fi suratul an'ami uqubatan lahum, wa hiya shuhumul baqari wal ganami wa kullu dhi dhufrin, shine naman kicen shanu da kicen tumaki da dukkan ma'abucin akaifa, ba dan komai ba dan sun zalunci Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka haramta, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su sun zalunci kawunan su, sun ƙetare iyaka, sai Allah ya haramta musu wannan, sun cancanci a yi wannan. Na ce fa bi zulmin min alladhina hadu haramna alaihim tayyibati uhillat lahum, fa bi zulmin min alladhina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Haka ya ce, saboda zaluncin Yahudawa muka haramta ga tayyibatin uhillat lahum, ababa masu daɗi wanda da halakki ne gare su Allah haramta. To yanzu dan uwa, halaka ɗinka tana nan halak, ba a haramta maka sai dai a hana ka. Ko ba haka ba? Yanzu ba a haramta maka sai dai a hana ka. Halaka ɗin taka ce taka, in kama Allah girbutu sai ya hana ka ɗab. Kana so ka ɗan jujiya, ka ɗan sha soye ka ƙoshi, baka samun shi. A ƙasar ne soye, Malam Abdulrashid, in ka zo ka ba tunda ba in baka da yunwa, ka zo ka samu naman ka mai kyau, tambayi Malam Ibrahim ɗan gari. In ka samu naman ka mai kyau, ka ce a yanko maka rabin kilo 300, ko ba gaba in aka zo aka yi ɗan dage-dage, kana iya cin shi baka iya, to sai ya hana ka, sai ya hana ɗab, kana kallo kana da tun idanu ya hana, ko ba ka ba? Dan nan miyan ma ya ci ba ka cin shi, kana nan da ɗan wake ci hawa waken ba a baka. Yanzu ya zai ya uku za kai ya uku ce, to ke yanzu hajiya ya za a yi? To ya za a yi mai gida? To abu ya yi nauyi, ka zagi mutane, ka zagi Allah, ka ƙi ganowa kuma. Yanzu dai ga masara an samu, na niƙe ta haka nan, Allah sauƙi ya niƙo ta haka nan, ya niƙe ta sai mi? To yanzu ga ya za ki kake tankaɗe ha ba murza ta haka nan, ya za a yi sawo karan ƙadago? Sai sawo karan ƙadago, ta kwaɗa mata ruwa, ta jiƙa, ta daddawa. To yanzu za a yi sa ruwa ta da ƴan ruwa haba, sawo gishiri, sawo yabdo uku kenan, ko kuma a sa mai mido ɗaya baka ta zau ba gaba, mai midon ƙadago da ruwa da yabdo da mai mido, kana sha sai hauda maka tension, sai zuciya ta kasa ɗauka, ta sha mai mido sai mi ce a aitan da ba ka lahiya, ta samu tangarɗa. Ana na ana na ana na ana na yanzu ya sai ka tare ce yanzu barcin rammaji, barcin gishiri, wani baka sha daɗi ba, dama cikin jikin ba komi, kayan gau. An sa ce na ai bai daji mura ba, an shiƙa lahira. Yanzu ya da kai da Allah kai ka sani. Kaga da ka Allah ƙar da Adam wa ma zalamnahum, Allah ce mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Sam nan tana nan buɗe, In an tuba kuma ga Allah. Summa inna rabbaka lillazina amilu su'a bi jahalatin summa tabu min ba'da dhalika fa aslahu inna Allaha min ba'da al-ghafurur rahim. Allah kenan nan ya tsawatar. To dawo, in kana so yanzu kana shan uku, dawo ga mai dandan da mai waya na can, ko ba haka ba, da zabi da sauransu, dawo tuba ga Allah, ga ikon Allah. Abin na nan, kuɗin na nan, komi na nan, hana ka ne aka yi, ba a haramta maka ba, an ƙi baka dan kayi girutu. Tuba ga Allah sai ya dawo ya baka. Sai ce summa inna rabbaka lillazina amilu su'a bi jahalatin, sannan ubangijinka ga waɗanda suka aikata mummunan aiki da jahilci, da jahilci kun lura, ba da gangan ba. Wanda duk ya aikata zunubi da gangan, ya tabbatar da wannan abin haramu ne da gangan, ya kahurta. Sun matabu min ba'da zalika, sannan suka tuba bayan wannan aka yi wa'azi, kace a ashe jiya na yi shirme, Allah na tuba, an gama. Wa aslahu, suka gyara. Inna rabbaka, lalle ubangijinka, min ba'daha, bayan wannan aikin da aka yi, lagafur rahim, wallahi mai gafara mai jin kai. To kaji yawa, Allah na nema ina mai tuba ya tuba, ina mushriki ya tuba, mai sata ka tuba, mazinaci a bari, makaryaci tuba, duk mai saba Allah ya tuba ga ikon Allah. A tuba ga Allah, a ga alherin Allah. Allah na murna bawa nan mai sako ne ya tuba. Manzon Allah ya ce kamar yadda mutumin da ke murna wanda ke tahiyar da raƙumin cikin sahara can wajen inda ake mutuwa in ba ruwa, da raƙumin shi da abincin shi da abin shan bisa raƙumin, yana tahiyya sai raƙumin ya tsere mai ya ɓace, ya yanki ƙamna mutuwa zai, yana nan kawai sai ga raƙumin shekara sai ce Allah kai ne bawa ni a ubangijinka. Ya yi kuskure don murna. To wannan mutumin Allah ya yi wannan mutumin murna ga mutumin da ke saba ma Allah ya tuba. Don haka duk wanda ya tuba, summa inna rabbaka lillazina amilu su'a bi jahalatin, sannan lalle ubangijinka game da wanda suka aikata aiki mai muni da jahilci, summa tabu min ba'd zalika wa aslahu, sannan suka tuba suka gyara, aka bari suka dawo, wa anabu wa asrarul amala, suka wannan aikin duka suka dawo. Allah ce summa inna rabbaka min ba'daha lagafur rahim. Lalle ubangijinka bayan wancan zunubin wallahi sai da rantsuwa, lalle ubangijinka wallahi mai gafara mai jin kai. Na kama tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce malam.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Kasan Yahuda na ce Ibrahima shakir
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ce inna Ibrahima kana ummatan. Allahu akbar. Kaji mayya shi Ibrahima kana imaman qudwatan jami'an likisal alkhairi, walidhalika iktarahu Allah ta'ala likullati. Ibrahimu kana ummatan, shi al'umma ne, jagaba ne, qudwatan imamu shugaba wanda ake koyi da shi, qudwatan abun koyi ne, jami'an lil alkhairi, ya tarike duk ɗabi'un alkhairi. Walidhalika iktarahu Allah ta'ala likullatihi, dan wannan ne Allah ya zaɓe shi, cewa shi badaɗin Allah ne. Ibrahim alayhi salam, kun manci shi ne maka kai ne kaciya. Allah ce Ibrahim ya maka kaciya, ya ɗauko ya yanke ta, yana da shekaru ban sai yau da sauransu dai. Allah tabaraka wa idh ibtala Ibrahim rabbahu bi kalimatin fa atammahunna, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi, karanta mutananka lokacin da Allah ya jarabce ba bi kalimatin fa atammahunna. In ka dibi Qurtubi galkashin wannan ayi, ka ga duk irin abin da aka jarabce Ibrahim da shi. Ika za Ibrahim yayi, ika za Ibrahim yayi, ika za Ibrahim yayi. Sai Allah ce inni ja'alaka lin-nasi imama. La kai ma yanzu duk abin da ce kai kai, ka bari ka bari ga iko Allah. Ha ba kai ma Ibrahim, amma a baka naka matsayin. Duk abin da ya ce i'i, abin da ya ce bari ka bari ga iko Allah. Qanatan lillah mudi al-rabbi qa'iman bi amrihi hanifan, yana mai ya karkace ai ma'ilan an kula dinin baɗinin ila dinin haq, dinin Islam. Ya karkace daga dukkan addini gaba ɗaya ya zuwa mi addinin gaske, wala yakun mushrikina.
Wannan ta'akida lima sabaqa wa raddu al yahud wan nasara. Kun san Yahuda suna ce Ibrahim kana yahudiyan aw nasraniyan. Allah ya ce a dukkan bai wannan ba. Shakiran li al'ummihi, yana mai gode wa Allah. Itabahu wa hadahu ila mustaqim. Zaka Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi, ya shirya da shi ya zuwa tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Sai mai mi kuma?
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah tabaraka wa ta'ala wa atana fid dunya hasanatan. Naka yan uwa, yanzu kai ma ni da kai malam mu komo ga Allah, mu da ga Allah, mu bi dokokin Allah, ki bi Allah, ki da ga Allah, ga ikon Allah. Alherin Allah nan yadda ya ba Ibrahim zai ba ka gwargwadon aikin ka da imaninka. Baka cimma Ibrahima, amma za a baka gwargwadon iko. Shin aka ruwa maka asiri ma aka baka aljanna kamar gidan masallacin nan, malam yaya? Kan masallacin ga dan wurin bayan garin ka ba, amma bayan garin haka dai kawai, ba bugu ba zagi. Ba ku gani yan uwa, ku diba wutar take fa. To Allah tabaraka wa ta'ala baka aljanna kamar dan masallaci, dan ɗakin gana mu na masallaci, sai gode ma Allah. Aka daga darajarka, kana biye da Allah, ka ci riba. Naka ce ijtabahu, Allah zaɓe shi, wa hadahu ila siratal mustaqim, wa atana fid dunya hasana. Allah ba shi ambato mai kyau a duniya. Ibrahim wa dan shekara 16 a duniya babu musulmi sai shi kadai kaf. Namaruzu shine shugaban ƙasar duniya. Namaruzu shine shugaban ƙasa na duniya baki ɗaya. Azara baba Ibrahima, abin nan wazirin Namaruzu ne, suna bauta wani Allah da ba Allah ba. Ya zo ce ni na barranta ni da ku, kuma ƙiyayya har abada abin da za a yi. Sa'an nan shi kaɗai ne a duniya. Sannan shi kaɗai ne a duniya. Baban shi ya ce ka zo mu tahi idinmu, da ka gano idinmu da ka ga abin mamaki. Ya ce ba laifi. Aka tahi da shi, yana tahiya sai huwa ya ce shi dai ba yin daɗi. Aka dawo da shi, sun aje gumakan cikin ɗaki da babban da ƙanana. Ya zo gaba ɗaya duk ya bi gumakan ya shiɗe. Ya ɗauko gatari ya rataya ga babban, ku tambaye su an kanu yadda guna. Aka dawo aka suku yadda kai, ai ka san ba su magana. Ya ce Allah waddanku da ku da kuke bauta ma, har da uwayen naku. Ga Namaruzu sarki mai yanka, ga baban shi, ga mutane gaba ɗaya. Maimakon ce kai ku yanke ku bige, ce a'a, yanzu ba ka za a yi ba, ku je ku yi tattali ku taimaki gumakanku. To yanzu a bar Ibrahim ya je ya wata ya yi ta wa'azi, sai an yi itace, sai an yi rijiya a ƙone shi. Aka ebi lokuta, aka tara itace, aka yi komi, aka zo aka haɗa wutai. Ga Namaruzu ga Ibrahim, bai gagara ba. Allah ya bar su, bai sa shamaki ba, yana iya sa shamaki. Aka kama Ibrahima aka ɗaure, aka rasa ya za a yi. Tsuntsu in yi bi saman wuta sai faɗo ya soye. Ga Ibrahim shi ɗaya masa wahayi. Wuta huwa aka ya za a wa zai kunno ta, aka kata kunno ta, aka ka tsakaka wannan kuturociya. Na kama zana ce in ka bugu ɗaya lada 10, da ka tsaka wata wab ɗaya lada 10. Ita kunno wata ƙone Ibrahima, ruwa nan cikin Bukhari. Kuna janwa aka ɗauko shi aka alaka bajawajawa. A takaicen manawar tahi malaka Jibril ne zo wurin shi, an ce na iska ya zo na kaza kaza na kaza, malaka Jibril ya zo ce Ibrahim ana son taimako gare mu, ce Jibril gare ka dai kan ba a su. To ba ka roƙon Allah, ya ce shin Allah ba sai da muke ba? Ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah ya buga ma wuta tsawa, kuni bardan wasal ala Ibrahima.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce sai muka ce ya ke wuta kuni bardan wa salama ala Ibrahima, zama sanyi sanyin ma mai aminci a bisa. Suka yi nihin makirci, suka dawo masu rukushi masu asara. Kaga da ya yi miƙi mai ƙare alheri biyo baya. To Ibrahima kenan. Allah tabaraka wa ta'ala suka ce mu ga malam.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Wa atayna fi dunya hasanatan wa innahu
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Sai Allah ya ce wa atayna fi dunya hasanatan, sai muka bashi aiki abin da ke mai kyawo a duniya, kinan ambato mai kamshi. Da an ce Ibrahima ka ce in Allah tabbata zuwa gare shi.
Sannan wa innahu fil akhirati lamina salihin, sannan lahira yana cikin mutanen kirki. Summa auhayna ilayka, sannan aka yi wahayi gare ka kaiwa annabi, kaiwa mabi annabi, an tabi millata Ibrahim hanifan wa ma kana min al-mushrikina. Ka bi hanyar Ibrahima, an tabi millata Ibrahima hanifan, ka bi hanyar Ibrahima wanda ke hanifan, wanda ke karkatacce daga barin duk wasu addinai. Ibrahima bai zama da cikin mushrikai ba. Kenan misali annabi ne ake ma wannan yabi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama dan mi wannan taki ne ga abin da ya gabata can baya. Sai shi malam gaba, inna ma ju'ila sabtu.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Sannan raddi ne Allah ke Yahudawa ke cewa ranar Asabar da Lahadi rana ce ta menene addinin Ibrahima, ba su aiki a ranar. Ce a'a, ba shi ba ne. Inna ma ju'ila sautu alladhina ikhtalafu fihi, an sanya ranar Asabar lam yakun ta'zimun yawm as-sabti wa tarku ana fihi min shari'ati Ibrahima la min sha'ir dinihi. Kun lura kenan baran aiki ran Asabar da baran aiki ran Lahadi ba cikin hanyar Ibrahima bace. A'a, an sanya shi taqlidar lil Yahudi dan tsananta ga Yahudawa a bisa sabanin su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka shahi, aka rasa kama kihi, aka maida su burwai. Kun lura wannan kenan. Sai ce inna rabbaka, me mana lalle Ubangijinka wallahi zai hukunta da gasar tashar kiyama fi ma kan fi telefon ka cin gaba.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل.
An kun lura yan uwa da Allah tabaraka wa ta'ala inna ma ju'ila sabtu, Allah ya sanya Asabar ala na talafu fihi a basan suka saɓani a cikin shi. Kenan Yahuda ke cewa su Asabar da Lahadi cikin addinin Ibrahim ne da aka abbasa aiki. Allah ce a'a, ba wannan ba ne. Lam yakun ta'azimu yawm as-sabti wa tarku al-amal fihi min shari'ati Ibrahima wala min shara'i dini, wa innama ju'ila taqridan al yahud li ikhtilafihim ala fi dini wa isyanihim amr Allah. Allah ya sanya Asabar ne gare su dawi aka nasu kama kihi dan sa masu zuwa ga Allah, ba cikin addinin Ibrahim ba ne yake. Da haka yanzu in kana neman ranar huta kana aiki, hidda Asabar da Lahadi. Ya aikin ka Asabar, kai aikin ka Lahadi, ka samu ranar hutu. Kuma sannan kakka sa ranar Juma'a, manzon Allah ya hana barin aiki ranar Juma'a. Samu wata rana ta huta, ko Alhamis ko Litinin ko dai haka, kakka aji Asabar. Wannan kenan. Sai yake cewa me? Sai ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la yahkum yawm bana yawm al-qiyama fi ma kanu fi yakhtalifun. Sai ce udu ila sabili rabbika bil hikma, udu ila sabili rabbika, kira ya annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zuwa addinin Allah da shari'a tabbatacciya, bil hikmati wal mau'izatil hasana, da mi da hikima da wa'azi mai kyau. To akan ce hikima galibi akan ce in muka shansharo ko ba haka ba, muka ce wanda ya ce kaza ya kasance ba su da hikima. A'a, wanda ya ce Allah biyu ne ya kahot ni na ce wala Rashid. To in ma rashin hikima ne Allah ya take shi ne magana. Abinda a hikima, kallo yadda yake, karanta shi daidai, in bayani da ka gane, inda ke da zahi faɗo shi da zahi, inda ke da taushi faɗo shi da taushi. Ba aka tawo aljanna ba sai ake akwai ƙoramin giya, akwai na madara, akwai sai kawai Allah ba ma aljanna ba gaba. To da an ce jahannama suka ce ai ba daɗi. Kaga wanda an ce jahannama a ai ba daɗi, jahannama kaza kaza. To kaga hikimar wa'azi a karanta shi da yake, adalci irin yadda yake, ka a ci amana addini. Wannan kenan. Sai ce wajadilhum billati hi ahsan, ka yi jaya da su da abin da yake mai kyau, shine hanya tabbatacciya. Sai ce inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili wa alam muhtadin. Lalle Ubangijinka ya annabi sallallahu huwa alam biman dalla an sabili, jaya da abin da yake mai kyau, ga dan bid'a ga mushriki, ka ja su ga gaskiya, ga sunna ga shirka, ko ba haka ba? Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa alam biman dalla an sabilihi huwa alam bil muhtadin. Sai ce gaba.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير
Yakin Uhudu yan uwa da aka kashe Sayyidina Hamza, Hindu mata Abu Sufyan sannan tana kafira, Ta wasa cikin manzon Hamza, na Hamza, ta ɗebo anta ta ce sai ta ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa, ya ce haɗin Allah ya ba shi cin nasara a kansu, sai ya yi musula ga mutum 70 daga cikinsu. Ɗaya aka ma musula, a kashe mutum, a daddace shi gaba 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 gaba. Allah ce a'a, bayan aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In za ku yi azaba, to ku yi azaba da irin abin da aka muku azaba da shi, kada ku ƙetare iyaka. Allah kenan. Ta sarki ta sako a cikin sha'anin Hamza lokacin da aka tsage mushrikai suka tsage a yau ranar Uhudu. Manzo Allah ce la in azfarna Allah, ha in Allah ba ni cin nasara, ya ce wallahi sai na yi musula ga mutum 70. Allah ce a'a, in kun yi azaba, bayan aqabtum ko in za ku yi azaba, to fa aqibu bi misli ma aqabtum bihi, to ku yi azaba da irin abin da aka muku azaba da shi, sannan kuma ku yi ga wanda ya yi muku. Wala in sabartum la huwa khairul sabir. In ka kun yi haƙuri ma kun ƙyale, to yin haƙurin nan shi ya higa masu yin haƙuri. Yace wasabir.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تهزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Allahu akbar. Sai ci gaba.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Sai ya ce wasabir wa ma sabarka illa billah. Ka yi haƙuri, amma haƙurinka kai zama sai dan Allah. Kurum ka ce a na haƙura dan da yawa na a'a, dan Allah. Wala tahzan alaihim, kada ka yi baƙin ciki akan su duk abin da za a yi maka. Wala takun fi daqin mimma yamkuruna, kada ka zama a cikin kunci daga abin suke na makirci. Inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala, ma'al ladina taqaw wal ladina muhsinun. Allah na tara masu tsoron shi wanda su masu kyautata. Wannan aya ita ake kawo aya ihsani, rukunin ihsani guda ɗaya. To kun ga in za a haƙuri dan Allah ake haƙura. Sannan duk abin da za a yi gehen addini, kada ka zama cikin kunci, kai sa gaban ka malam, me aka yi, me abba ai ba, sa gaban ka. Kai dai bi Allah, bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda kai kuskure, koma ga Allah tuba. Inda kai daidai, ka gode ma Allah. Sannan yan abin da ke baya bar su ga Allah tabaraka wa ta'ala. In kai zaka tsaya waiwaye waiwaye, to sai ka zanna wata ran ba ga Allah, ba ga manzon Allah, ba ga tsuntsu, ba ka tarko, ba ga Allah, ba ga mutanen. Dan manzon Allah, Aisha tana cewa duk mutumin da ya nemi yadda Allah da hushin mutane, sai Allah amince mai ya baka mutanen ƙwarai. Duk mutumin da ya nemi yadda mutane da hushin Allah, sai Allah ya barka ga mutanen. Sura ta kare. Muna haka Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. To kun ga wannan kenan. To yanzu ɗan uwa,